Kada mu yadda waɗanda suke wajenmu, waɗanda suke yaƙar mu, waɗanda suke so su hura wuta a cikinmu su yi mana dariya. Faɗa tsakaninmu ba zai haifa mana wani alkhairi ba. Sheikh Abdullahi Yabo ya faɗa muku na karɓi ɗariƙa a hannun Maulana Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi tun yana Azare. Ya jaddada mun a Wudil. Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim ya jaddada mun. Amma akwai abin da watakila bai sani ba. Shine wuridin tarbiyya. Shehin da ya bani wannan wuridin ba kowa ba ne illa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka Shehu Dahiru Bauchi shehina ne. Kuma wannan alaƙa tana nan har abada. Yadda nake ganin Halifa, yadda nake ganin Shehu Tijjani, haka nake ganin sa, haka nake ganin Sheikh Sharif Saleh, haka nake ganin shehunan da namu da halifofin mu gabaki ɗaya. To, mu yi ƙoƙari abin da aka san mu da shi na kyakkyawar tarbiyya mu riƙe ta. Abubuwa za su taso sai a kau da kai sai su wuce. Saboda waɗanda suke huro wutan nan su da kansu sun ba kansu shekara 4 ko shekara 8. Mu kuwa yanzu aka gaya muku zuwan Shehu ƙasar nan da haɗuwarsa da Sarki Alhaji 1937. A lokacin da ya zo, wataƙila aka ɗauke su Shehu Ɗahiru Abubakar, mutum ɗaya ne ma a nan aka haife su a lokacin. Amma yau ga mu nan zuri'ar Shehu, shi Sarki Alhaji da zuri'ar shehunan da suka karɓi Shehu har yanzu muna nan muna tare. Kun ga wannan ba magana shekara 4 ba ce ko shekara 8. Kuma fatanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da 'ya'yan jikoki haka bayan mun tafi za su dinga taruwa sun ƙara bunƙasa suna ci gaba da gina wannan tafiya. Saboda haka kada mu yadda waɗannan 'yan shekara 4, shekara 8. Tsarinmu ba irin nasu ba. Idan ka karɓi wuridin Tijjaniya, ce maka ake yi ka ɗauki alƙawari, ko ba haka ba? Ka ɗauki alƙawari da Allah cewa za ka dinga wannan wuridin ko da yaushe, wa aufu bil ahdi. Tun da ka ga wani alƙawari kai ka ɗauka wa kanka, to ya lazumce ka. Shi yasa idan muka shiga ba ma fita. Su ko waɗannan yau sai ka ji yau ana APC, gobe ana PDP, jibi ana ina ne. Saboda haka kada mu yadda su mayar da mu irinsu. Mu mun san abin da muka gina alaƙar mu a kai, kuma mun san abin da muke nema a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka kirana na farko ga 'yan uwa, Da akwai sabanin, ya ƙara lalata shi, ko idan an ɗau hanyar gyara ya toshe wannan hanyar, to mu kiyaye shi. Wasu khair. Wannan nauyi da Allah ya ɗora mana, wanda suka gabace mu da shi Sarkin Kano Muhammad Sanusi da Sheikh Isa Rabiu, Allah ya ji kansu. Allah ya ɗora musu wannan nauyin, sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai addu'a Allah ya ba mu ikon ci gaba da ɗorawa.